Ɗagawa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Jalingo, gobe ne ɗaurin aure, yau ake yin walima. Da daddare abokan ango suka haɗa dinner, an shirya amarya sosai. Sosai tsaro ake ba unguwar, saboda manya-manyan mutane ne suka fara sauka. Motoci kan ba a magana. 'Yan uwa kowa ya zo, sai nishaɗi ake yi. Ango na can shi da amaryar shi, sai hira ake yi, kowa na jin daɗi. Komi na girma ake yi, an baje kuɗi. Wajen ƙarfe 4 aka fara walima, amarya ta sha kwalliya ta yi kyau sosai. 'Yan uwanta sai tsokanar ta suke yi, suna ta dariya. Nasihohi ake musu sosai, jikin kowa ya mutu. An ci an sha gurin walimar. Wajen ƙarfe 6 na yamma aka kammala walima, kowa ya fara shirin zuwa gurin dinner. An kai amarya gurin sa lalle, saboda su haka al'adarsu take, sai ranar walima ake sa amarya lalle. An gamo sa lalle bayan sallar isha. An ka fara zuwa gurin dinner. Su ma su Momi sun shirya sosai, motoci babbaje, sai kai 'yan mata ake yi. Mirat ce zaune ta sha kwalliya sai ƙamshi take yi, sai ga Sumayya ta shigo cikin wata pink ɗin gown, ta yi kyau sosai. "Amarya, tashi mu je, kowa ya tafi, mu kaɗai ake jira." Sumayya ta faɗa tana murmushi. Tashi ta yi, ta ƙara feshe jikinta da turare, suka kama hanya. Ko da suka sauka babban falo, sai ga Alim yana shirin zuwa part ɗin da suke. Murmushi ya yi ya kama hannunta suka shiga mota. Sannan sauran ƙawayenta suka shiga motoci suka ɗauki hanyar zuwa gurin dinner. MC ne ya fara sanarwar isowar amarya da ango. Kowa ya tashi tsaye ana taɓi. Zaunawa suka yi, sai aka fara gabatar da abubuwan da ya dace. An yi harkar girma a gurin, an watsa kuɗi. Ni kaina ba zan iya misalta muku yawan kuɗin da aka watsa ba. Wajajen ƙarfe 11 na dare aka tashi daga dinner. Kowa ya koma masaukin shi. Gobe da misalin ƙarfe 12 za a ɗaura aure, saboda da amarya za a wuce Abuja. Ina so ka kula da kyau, kar ka yi min hauka, kana ji na ko? Eh, madam, na fahimta. Yana gama faɗin hakan ya fita daga gidan. Dija, me za ki yi ne? Fatima ta tambaya, alamun tana zarginta. Dalla can, in gaya miki ki fara yi min wa'azi? To wallahi ba zan faɗa ba. Eh, gar ki faɗa mata, tunda da an yi maganar za ta nuna wa mutane ita ta Allah ce. Zinat ta faɗa tana ɗaura fuska. Ai ba zan faɗa ba, kar ki damu. Dija ta faɗa tana murmushin mugunta. Morning, morning, how are you? Fine, how is your night? Alhamdulillah. Bayan sun gama gaisawa, kowannensu ya zauna. Amma ba wanda ya tambayi waninsu ko ya ci abinci, saboda kowa na jin kanshi. Sudais ne ya fara jin yunwa. Ta ishe shi. Tashi yayi ya je kicin ya ɗaura ruwan tea. Ya zo falo ya fara sha, tausayin shi ya fara kama ta. Tashi ta yi ta je kicin ta fara dafa musu breakfast. Abinci ba mai nauyi ta yi ba, chips da potato soup ta yi. Zuba mishi ta yi ga plate ta kawo mishi. Da mamaki ya fara ci, saboda shi har ga Allah bai ɗauka ta iya girki ba. Ci yake yi sosai saboda ya ji daɗin abincin. Me yasa ke ba kya ci? Ya tambaye ta. Yamutsa fuska ta yi sannan ta ce, ba na cin abinci da wuri, sai zuwa 12 nake breakfast. Au, lallai, ko da yake. Sai kuma ya yi shiru. Murmushi ta yi, sai kuma ta ci gaba da harkokin gabanta. Jalingo, tun da safe ake shirye-shiryen ɗaurin aure. Fara sanarwa aka yi da zuwan sarkin Jalingo, Imam Hamza. Bushe-bushe ake yi da kaɗe-kaɗe, sai shagali ake yi. Misalin ƙarfe 12 aka yi sanarwar ɗaurin auren Alim Imran da Mirat Idris. Hotuna angwaye ke yi sai murna ake yi. Falo aka kai su sai huɗuba ake musu sosai. Ammi ce da Momi zaune.
Sai huɗuba ake ma Mirat, mahaifiyarta bata ce komai ba, saboda kun san Fulani da kunya. Kuka take yi sosai saboda za ta rabu da umminta da kuma 'yan uwanta. Su ma sai kuka suke yi. Mutane sun fara watsewa, airport suka wuce. Sun yi bankwana, jirginsu ya tashi sai Abuja. Duk abin da ake yi Sudais da Kairat ba su san da abin da ake yi ba. Suna isa Abuja aka ƙara yi wa amarya da ango huɗuba. Aka ba su gida da niyyar da an yi auren da sati ɗaya duk za su bar garin, saboda ba su ma son su Sudais su san sun dawo. Sai wajen 12 Kairat ta ci abinci, ta je kicin ta yi wasu 'yan ayyukan. Don ba laifi Kairat na da tsafta sosai, kuma duk girman kanta ko gida haka take taya Momi girki. Shi ya sa ma ta iya abinci sosai. Sudais ikon Allah kawai yake, saboda ya ga Kairat ta sauya sosai, don yanzu har dariya take yi, kuma yana son ganinta tana dariya. Shi ya sa ma yanzu baya fita gaba ɗaya. Ko da Habib na neman shi, da ya fita bai jimawa yake dawowa. Bayan sati ɗaya da bikin Ali, ya ɗauki amaryarsa suka koma America. Su ma su Ammi sun koma London, Momi su ma duk sun koma Dubai. Yanzu dai a taƙaice babu kowa garin Abuja daga Sudais sai Kairat. Bayan sallah azahar, Sudais ya yi sallah. Bayan wasu mintuna ya shigo gida, yana shigowa cif ya tsaya. Buɗe manya-manyan idanun shi ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa. Sauri yayi ya isa inda Kairat take, amma ina, Kairat ba ta motsi. Gaba ɗaya jikinta sai jini yake zubarwa. Hankali tashe ya ɗebo ruwa ya fara yayyafa mata, amma ina, ta daina motsi gaba ɗaya. Kamar jaririya haka ya ɗaga ta sama ya yi hanyar mota da ita. A rikice ya sa ta mota, ya fisgi mota da ƙarfi ya bar gidan. Hanyar asibiti ya ɗauka, wata private hospital da ke nan quarters ɗinsu ya kai ta. Da sauri aka ɗauke ta aka yi emergency room da ita. Samun guri ya yi ya zauna, amma har ga Allah hankalin shi baya jikin shi. Sai tunanin wai me ya same ta ne? Haka kawai yake nanatawa. Bayan wasu awanni sai ga doctor ya fito har inda yake ya same shi. Doctor, me yake damunta? Oga, kwantar da hankalinka. Haba doctor, ta yaya za ka ce na kwantar da hankalina bayan ban san me ke damunta ba? Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Madam ta samu mummunan rauni, amma yanzu mun yi mata duk abin da ya dace. Yanzu kuma sai dai mu ga ta yadda Allah zai yi. Yana gama faɗin hakan ya ba wa nurse fayil ya shiga ofis ɗin shi. Wani dum Sudais ya ji da maganar doctor ɗin. Guri ya samu ya zauna saboda ƙafafun shi ba za su iya ɗaukar shi ba. Wayar shi ya lalubo ya yi dialing nambar Habib. Bugu guda Habib ya ɗaga. Shiru Sudais ya yi, bai ce komai ba. Sudais, me ya faru ne? Ka zo, Kairat ce ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kawai Habib ya nanata, sai kuma Sudais ya tura wa Habib address ɗin hospital. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga Habib ya shigo hospital ɗin. Zaune ya samu Sudais ya yi tagumi. Har inda yake ya kasa zaunawa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Sudais, me yake damunta ne? Muryar shi har rawa take yi ya ce, Wallahi ni ma ban sani ba, na ɗan fita. Ko da na dawo kuma na isko ta cikin jini. Yana faɗin hakan sai kuma ya yi shiru. Habib ne ya sake cewa, to wai ina securitin gidan ne? Sai lokacin Sudais ya lura da ko da ya shiga gidan bai ga kowa ba. Amma hankalin shi gaba ɗaya bai bashi ba sai yanzu. Kallon kallo kawai suke yi, amma ba wanda ya ce wani abu. Sai wajen ƙarfe 11 Kairat ta farfaɗo, amma ga mamakinta. Wa ya kawo ta asibiti? Don ta san ba 'yar mutunci suke yi da Sudais ba. Sallama suka yi, Habib ya yi tafiyar shi, da niyyar gobe zai sa a yi binciken abin da ya faru. Motsi Sudais ya fara ji, sai ya koma ɗakin. Yana shiga ɗakin sai ya ga ta farka.
Sauri ya yi ya ƙarasa har inda take. Kama ta ya yi ta zauna. Me ya same ki ne wai? Sannan kuma ina securitin gidan suka tafi? Waɗannan tambayoyin ya jero mata. Da ido kawai ta bi shi. Ga idanun sun ɗan kumbura, sun yi ja. Fuskar ma ta ɗan kumbura ta ƙara kyau sosai. Da dai ya ga ba magana za ta yi ba, sai ya ce, za ki ci abinci? Ɗaga mishi kai ta yi alamar a'a. Da mamaki yake kallonta. To me kike so ki ci ne? Ya sake tambayar ta. Cikin galabaitan murya ta ce, na ƙoshi, ba na son komai. Ya buɗe baki zai yi magana sai ya ga za ta yi kuka, sai kuma ya yi shiru. Zuwa ƙarfe 12 sai ga likita ya shigo. Fara duba ta ya yi, sai da ya gama duba ta sai kuma ya juya kan Sudais ya fara cewa, Masha Allah, yanzu kam ta fita haɗari. Za mu ba ta magunguna sai ta yi amfani da su. Murmushi Sudais ya yi, sai kuma ya ce, to doctor, yanzu za a iya sallamar mu ko? Eh, za mu iya sallamar ku idan kana buƙata. Fita likitan ya yi, sai kuma Sudais ya bi shi. Ofis suka shiga suka zauna. Doctor, don Allah ka gaya min me ya same ta ne? Ga binciken da muka yi, mun ga ba haɗari ba ne ko wani abu ba. Alamun dukanta aka yi sai da ta suma. Kuma daga ganin alamu gaskiya ta galabaita sosai. Don haka a kula da ita. Daga haka suka yi sallama ya ba su takardarsu suka kama hanyar zuwa gida. Ba su wani jima suna tafiya ba suka isa gidan. Hon ya yi ta yi, amma ga mamakin shi ba kowa gidan. Har mai gadi babu. Fitowa ya buɗe gate da kanshi, ya dawo suka shiga gidan. Fitowa ta fara yi a hankali, ƙafar ta ce ta ɗan gwabce, ta zube ƙasa. Dariya ya fara yi. Haba ke ko, jurewa fa ake yi, ki yi abu kamar mace mana. Ya ida maganar yana dariya. Ɓata fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Tashi ta yi za ta ci gaba da tafiya, amma gaba ɗaya ba ta iyawa. Da ya kula da hakan, ya dawo ya ɗaga ta ya ɗauke ta suka yi cikin gida. Direct ɗaki ya yi da ita. Sauke ta ya yi saman gado, ya jawo mata blanket ta yi kwanciyarta. Falo ya dawo ya fara kiran waya. Cikin umarni yake yin komai, don haka yana gamawa ya ɗauki key ɗin mota ya fita cikin daren. Ha ha ha, wallahi a yadda na gani ma kamar bata da rai. Shegiya sai taurin kai kamar kafira. Ta ida maganar tana dariyar mugunta. Gyara zama Zinat ta yi, sai kuma ta ce, haba ƙawata, wallahi shi yasa nake son ki. Kin san duk wani abun mugunta. To amma da kuka shiga gidan, ina bodyguard ɗin gidan, don na san gidan fa akwai tsaro. Dija ta gyara zama, alamun akwai labari. Ranar, ba na gaya miki na sa Burgu aiki ba? To sai da ya tabbatar min lokaci ɗaya duk bodyguards ɗin gidan sun fita. Ni ma na yi mamaki sosai, saboda a ce kamar gidan ɗan gwamna, amma a ce ba security ko ɗaya. To a nan muka samu damar shiga har muka yi abin da muka yi. Suka kece da wata mahaukaciyar dariya. Zinat sai farin ciki take yi, burinta ya cika. Kairat ta bar duniya, don haka za ta auri Sudais ɗinta. Hajja, wallahi wallahi ki yi ma yarinyar nan magana. Cikin muryar shagwaɓa yake maganar. O ni Fadimatu, wai yaushe za ku bar ni na huta ne? To Hajja, ba Kairiya ba ce ta je ɗakina ta ɗaukar min kaya? Je ka kira min ita, ni wallahi su zo su ɗauke min ku. Tunda hutunku ya ƙare, ku je can waɗanda suka haife ku su yi ta yi. Tana gama faɗin hakan, ya juya yana dariya. Ɗakin Kairiya ya nufa, bakin ɗakin ya same ta tana shirin fita. Hajja na neman ki, ya faɗa sai kuma ya juya. Tana isa falo ta faɗa saman ƙafafun Hajja ta kwanta kamar mage. Me kika ɗauka nashi ki maida mishi? Ni fa Hajja ban ɗaukar mishi komai ba, sharri yake min. Wani kallo Sadam ke yi mata. Wallahi zan ɓalla ki cikin gidan nan idan baki faɗi gaskiya ba. Ya yi da maganar yana tashi tsaye. Murguɗa baki ta yi tana cewa, to ai na maida inda na gani. Tana gama faɗin hakan ya shigewarsa ciki. Zungurar ta Hajja ta yi ta ce, to kika ce baki ɗauka ba.
Dariya Khairiyya ta yi ta ce, "Wasa nake yi." Key ɗin mota ta ɗauka ta ficewarta. Tun da sassafe Sudais ya yi wanka ya shirya tsaf ya nufi ɗakin Khairat. Ko da ya shiga, ta idar da sallah tana lazimi. Da sallama ya shiga ɗakin. Amsawa ta yi, ya samu guri ya zauna. "Kin tashi lafiya?" "Eh." "To ya jikin?" "Da sauƙi." Daga haka bai sake cewa komai ba. Wayar shi ce ta fara ringing, sai da ta kusa katsewa kanin ya ɗaga. "Oh, to yayi, gani nan zuwa." Yana gama faɗin hakan zai miƙe tsaye, sai ya ga hawaye sun fara kwaranya gefen fuskar Khairat. Dawowa ya yi ya zauna. "Me kike yi ma kuka? Ko ciwo kike ji ne?" Ya tambaye ta. Girgiza mishi kai ta yi, alamun a'a. Ya sake tambayar ta. "To menene? Ko yunwa kike ji ne?" "Eh," kawai ta ce, bata sake cewa komai ba. Tunawa ya yi fa tun jiya bata ci abinci ba. Kira ya yi aka yi mishi odar abinci. Ba ɓata lokaci aka kawo mishi. Fara cin abincin ta yi, bata wani ci da yawa ba sai ta ce ta ƙoshi. Ledar maganin da likita ya bashi ya ɗauko ya fara buɗewa. Tun kamin ya ida Khairat ta fara kuka, kamar za a yanka ta. Kula ya yi da ashe ba ta son magani. Yana matsawa inda take, ta ƙara fasa wani kukan. Kamo hannunta ya yi ya rungume ta. Kubcewa take son yi, amma ya riƙe ta sosai. Ɗora mata maganin ya yi, sai da ya gama bata maganin tas, kanan ya sake ta. Daga rungumar da ya yi, yunƙurin amai ta fara yi, sai kuma ya maida ta cikin kafaɗar shi ya fara bubbuga mata baya. Sai da bacci ya fara ɗaukar ta, ya ɗauke ta ya maida ta saman gado, ya yafa mata blanket kanan ya fita. Direct gurin Habib ya wuce. Samun shi ya yi zaune ya danna laptop, yana zuwa suka gaisa. Ba su wani jima ba, sai kuma suka fita. "Alhaji, ni dai su Idris su zo su kwashi ɗiyansu, na gaji wallahi," ta faɗa cikin sanyin murya. Murmushi Alhaji Yusuf ya yi sai kuma ya ce, "Haba Fatima, ke da jikokinki kuma me ya faru ne?" Ya ida maganar yana dariya. Ba su ida maganar ba sai ga Khairiyya ta shigo. Zaunawa ta yi ta gaida su cikin ladabi suka amsa. Daga nan sai suka fara fira. Wayar Alhaji Yusuf ce ta fara ringing. Ɗauka ya yi ya kara ga kunne. "Hello?" kawai ya faɗa, sai kuma ya yi shiru. Cikin wayar na ji ana cewa, "Alhaji, nan da sati 2 za mu dawo. Na ma yi waya da Mustapha, shi ma ya kammala abin da yake yi, tare za mu shigo Nijeriya." "To masha Allah, gaskiya kam ya kamata. Ga mahaifiyarku nan tana shan fama da ɗiyan nan naku." Ya ida maganar yana kallon Hajiya Fatima yana dariya. Ko da ta farka, toilet ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin wata gown ɗin lace mai masifar kyau. Ya yi mata kyau sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata, za ka san ba laifi ta fara jin sauƙi. Saboda tana da jiki mai kyau. Yunwa take ji sosai, don haka kicin ta nufa ta yi wainar fulawa. Ta fito falo ta zauna ta fara ci. Sosai take cin wainar. Sallama ta ji an yi. Ɗago kai ta yi ta ga wa ke yin sallamar. Sudais ta gani. Ɗaura fuska ta yi, alamun tana fushi da shi. Har inda take ya ƙaraso. Zaunawa ya yi amma bata ce mishi komai ba. "Ɗiyar Momi, yau ba magana?" Ya ida maganar yana dariya. Ɓata fuska ta yi kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "To ba kai ne ba?" Ta ida maganar cikin shagwaɓa. Kallonta ya yi, "Me kuma na yi?" Ya tambaye ta. "Kai ne ka ɗura min magani mana, ko ka manta?" Dariya ta fito mishi, amma ya kulle baki. "To ki yi haƙuri kin ji, ba zan sake ba," ya faɗa cikin sigar ban haƙuri. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, saboda ita duk laifin da aka yi mata da an ba ta haƙuri to za ta sauko. "To, ba a yi min bismillah ba," ya faɗa yana saukowa saman kujera. Zaunawa ya yi shi ma ya ci wainar sosai, saboda ko ba a faɗa ba.
Ka san ta yi daɗi.